A gaishe ka Jikan Dabo, barka da ka zo Gombe lafiya. A gaishe ka Jikan Dabo.
Malam Sa'ad Shehu, Wazirin Kano kenan, ya yi mubaya'a. Mai martaba ya amsa. Sarki. Mai martaba, yau ta kasance muhimmiyar rana ga al'ummar masarautar Gombe da ma jihar Gombe baki ɗaya, kasancewarka a wannan fada mai ɗumbin tarihi. Fadar Mai Martaba Sarkin Gombe, dangantaka da ke wanzuwa tsakaninta da masarautar Kano ya samo asali tun shekarar 1804, bana shekara 216, tun lokacin jihadi na Shehu Mujaddadi Usmanu, Allah ya yarda da shi, Modibbo Buba Yero da kuma Modibbo Suleiman Dabo, Allah ya gafarta musu, sun karɓo tuta daga Sokoto wajen jaddada sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dangantaka mun tabbata ita take wanzuwa tsawon shekaru 200 har ma da 'yan kai, wadda ta kawo ga yau ka taho domin ƙara jaddada ta. Muna maka maraba da zuwa, Mai Martaba uban ƙasa. Mai Martaba, Kano kamar yadda aka sani cibiyar ilimi ce, cibiyar kasuwanci da arziki. Domin a yau maganar da nake, Nigeria ta kasance world's leading black nation. A duk faɗin duniya ba ƙasar da ta kai Najeriya yawan baƙaƙen al'umma. Ƙasa mai yawan al'umma baƙaƙe, Najeriya ita ce ta farko. To wannan shine replica na birnin Kano. Duk nahiyar Afirka ba birnin da za a je a yau a sami al'umma Hausa, Fulani, Kanuri da ƙabilu suna zaune lafiya, ana harkar arziki. Duk nahiyar Afirka ba inda ya kai birnin Kano Dabo.
Mai daraja Sarkin Kano, Wazirin Kano da manya-manyan 'yan majalisa da hakimai da jama'an Kano, mai girma mai daraja Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, da hakimanka da dukkan jama'anka, assalamu alaikum. Da farko, ranka shi daɗe, Mai Martaba San Kano, lokacin da na gaishe ka na ce barka da zuwa gida. To ranka daɗe, nan gida ka zo. Sarkin Gombe Kwairaga ya haifi 'yar Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, suka haifi Goggo Kano. Sarkin Gombe Kwairaga ya ba Galadima Bubawa ya aure ta, nan ma suka haihu. Bayan wannan, ainihi akwai Jibir wanda ya nemi sarauta a Waja, bai samu sarauta ba. Lokacin Sarkin Gombe, lokacin Abdullahi Bayero, ya ƙaura ya koma Kano. Ya zanna a Kano, ya tafi Katsina ya shekara guda, ya dawo Kano, ya haifi ‘ya'ya. A cikinsu akwai Muhammadu Inuwa, ƙaninsa ne. Shi Muhammadu Inuwa nan ya haifi mata. Ɗaya mai girma mai daraja Sarkin Kano Ado Bayero ya aure ta. Ɗaya kuma mai girma Galadiman Kano Tijjani Hashim ya aure ta. Ɗaya kuma Alhaji Ishiyaka Rabi'u ya aure ta. Ɗaya kuma Sarkin Ringim ya aure ta. An yi aure na dangantaka. Bara wancan na je Kano, shi Sarkin Ringim ya ba ɗan sarkin aiki, ƙanin shi Muhammadu Inuwa ya, na je ɗaurin auren. Wannan duk dangantaka ne wanda yake tsakaninmu da ku. Kano babban ƙasa ce. In an ce gabar da Sokoto, to ba inda aka sani sai Kano.
Wazirin Sokoto in ya taso daga Sokoto ba inda zai tsaya sai Kano. Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ji rai. Kusa da na ƙarshe, kamar yadda shi mai bayani na farko ya faɗi, ranka ya daɗe, an turo ka ka wakilci Sarkin Kano. Waye ne ya je ya taryo ka? Sarkin Gombe na yanzu shine ya je ya taryo ka. Wa ya sauke ka? Ni ne na sauke ka. Shi ne ya kai ka ha gidana. A nan aka saukar da kai, ranka ya daɗe. Wannan zumunci tsakaninmu yana da yawa.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji mabuwayi, tsira da aminci su tabbata da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji da ya ba mu ikon kawo wannan ziyara a yau. Muna kuma gode wa ɗan uwa a gare mu, Mai Martaba Lamidon Gombe, da ya amince ya karɓi baƙuncinmu a yau ba don muna baƙi ba. Wato zuwan mu Gombe, tunda Ubangiji ya ba mu gadon magabatanmu, babu zuwan da ya ja hankalin al'umma kamar zuwan Gombe. Tunda na fara shirye-shiryen wannan ziyara, duk wanda zai mun magana ta ɗaya, to ta biyu zai ce, "Yaushe za ka je Gombe?" Ba zan iya ƙirga mutane da suka yi mun wannan tambaya ba, amma dole akwai wani dalili da al'umma suka damu da sai na zo nan garin. Babu shakka wannan ziyara ta zama mai ɗimbin tarihi a gare mu idan aka yi la'akari da zumunci da aminci da ƙauna da ke tsakanin magabatanmu, tsakanin al'ummar Kano da Gombe, da kuma tsakanin waɗannan jihohi guda biyu. Muna fata addu'ar danƙon zumunci da ke tsakaninmu, muna ta addu'ar danƙon zumunci da ke tsakaninmu, Allah ya inganta shi. Allah ya sa wannan ziyara za ta ƙara yaɗa hulɗa ta yau da gobe da mu'amala, musamman harkar kasuwanci za su ci gaba da bunƙasa. Muna gode wa dukkan al'umman wannan daula ta Gombe bisa yadda suka fito don yin marhaban da mu. Muna masu jin daɗi da wannan karimci, muna godiya da fatan alhairi da fatan Allah ya fi yabawa.
Amin, amin.
Muna gode wa Mai Martaba, kamar yadda na faɗa, muna yi masa fatan alhairi, muna tabbatar masa da ƙauna da zumunci da muka gada zai ci gaba cikin da yardar Allah har ƙarshen rayuwarmu.
Amin, amin.
Muna tabbatarwa da Mai Martaba za mu ci gaba da hanyoyin da ya kamata mu bi don inganta dangantaka tsakanin garuruwan Gombe da Kano cikin yardar Ubangiji.
Amin, amin.
To, ni da kai dukanmu abu guda ɗaya ne, babu bambanci, saboda ga tarihin nan mun zayyana na iyaye da kakanni. Nan zuwanka Kano, zuwanka gida ne, nan gidanka ne, duk abin da za ka yi a Kano, a Gombe ma za ka yi fiye da shi. To, sannan kuma kamar yadda kowa yana ta faɗa yaushe za a zo Gombe, muna da labari saboda soyayya da yake tsakaninmu da kai da mahaifinka da kuma sarakuna da suka gabata da duk wani kuma mutumin Gombe. So wannan in Allah ya yarda a lokacinmu ba za mu bar wuta ya mutu a hannunmu ba. Za mu ci gaba da yi na alaƙa da muka gada na su iyaye da kakanni. To in aka ajiye wannan a zo a gefen kasuwanci, Kano ta yi bunƙasa, Kano akwai arziki, an yi addu'a na magabata, wanda duk arewacin Najeriya ba inda ya kai Kano kuɗi da kuma 'yan kasuwa. Wannan duk addu'a ne ai na magabata. Gari bai zai ci gaba ba, dole akwai wanda suka yi gari. Kuma kamar yadda ake haifuwan mutum, haka za a haifi gari. So iyaye da kakanni su suka haifi Kano, suka mata addu'a, aka jawo arziki.
Sannan har aka yi zuwa yau. To kaga wannan iyaye da kakanni sun yi ƙoƙari. Kuma sannan Gombe muke bin Kano a harkar kasuwanci. Duk 'yan kasuwanmu na Gombe, mutum guda 10 tara a Kano suke siyo kaya, kuma duk kayan Kano Gombe yake zuwa. So wannan za mu ci gaba da ƙarfafa wannan danko na zumunci na iyaye, kakanni, kasuwanci da kuma zamantakewa da yake a tsakani da kuma amana da yake tsakanin Gombe da Kano. So a madadin ni kaina da duk wani mutumin Gombe, muna maka maraba da zuwa nan Gombe, nan gidanka ne. Nan gidanka ne kamar yadda na faɗa, kuma duk abin da za ka yi a Kano za ka yi shi a Gombe. Allah ci gaba da haɗawa. Sannan kuma muna fata dukkanmu ni da kai mu yi mu kuma gama lafiya. Assalamu alaikum.
Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Mai martaba Sarkin Kano, Allah ka ƙara masa martaba. Yadda ya zo lafiya, Allah ka kai shi gida lafiya. Allah ka ƙara martaba, Allah ka ji ƙan iyaye. Bi izzatika wa jalalika ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Mai martaba Sarkin Gombe, Allah ƙara martaba. Allah ka ji ƙan iyaye. Allah ka yi jagora. Zumunci da yake tsakanin Kano da Gombe, Allah ka ƙara wannan zumunci. Allah ka saka wa Sarkin Kano da alheri saboda wannan zumunci da ya jaddada. Allah ka ƙara wa mai martaba Sarkin Gombe martaba saboda wannan zumunci da ya ƙarfafa. Bi izzatika wa jalalika ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kai masa, kai masa. Gaishe ka, Yarima. Amin. Amin. Amin, Murji.
Because like I said, Gombe is a home to me. So the reception is perfect. We thank God for that. We thank the people. And I pray peace will continue to reign in this part of the country.